An sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Wanda kama mu ci gaba nake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 30. Hawayen da take wanda bai san da su bane ta shiga gogewa. Shiru yayi yana kallon ta yana mamakin ta. Jin shiru ita ma yasa ta fara daga sautin kukan nata, saboda ita dai abin ya fara bata tsoro. Bata gama gamsuwa da cewa ita matar lieutenant bace. Aka samu matsala tsakanin Hamna da Amna, yanzu kuma ga kashedin da Ammar ya yi mata wanda yake ɗa ne ga mijinta. Ita kam sai yanzu ta fara hankowa akan ukubar da ta jefa kanta ta yarda da auren Abba Amar. Kamar daga sama lieutenant ya ce mata, "Idan kin gama kukan ki tashi mu tafi ko?" Cikin rawan jiki Zaituna ta miƙe har ta kafafunta na harɗewa. Lura da hakan yasa lieutenant tambayar kanshi, anya kuwa wannan mu'amalar ce ta dace ka mata a matsayinta na yarinya? Ganin sai sauri take ta fita daga ɗakin yasa ya riko hannunta ta baya. Cak ta tsaya, ta juyo da sauri ta kalle shi. Suna haɗa ido sai ta sake barkewa da kuka, ta rufe fuska da hannu ɗayan. A lokacin tausayinta ne ya ji ya daki zuciyarsa. Tunawa da har yanzu bai ji muryarta ta fito fili ba. A hankali ya jawo hannunta ya kwantar da ita kan ƙirjin shi. Wani lafiyayyen masauki ya mata a cikin jikin shi tare da zagaye ta da hannayen shi. Ya fara daddaba ta alamar ta shiru. Zaituna kam take kukanta ya tsaya kamar an yi ruwa an ɗauke. Shiru ta yayin da bakon al'amarin ya nemi zautar da tunaninta. A ɗaya ɓangaren kuma numfashinta ne ta ji yana ƙoƙarin barin gangar jikinta. Wannan mafarki mai cike da tarin al'ajabi da ruɗu ya addabe ta har zuwa har yanzu ta kasa tashi daga wannan baccin da ba za ta iya kira shi da mummunan bacci ba. Haka kuma ta kasa yin farin ciki ko da a iya mafarkinta ne. Wani zazzaɓi ne ta ji yana neman rufe ta har jikinta ya fara bari saboda rashin sabon yanayin da ta tsinci kanta a ciki. Shi kanshi lieutenant wani bakon al'amarin ne ya ziyarce shi, amma sai ya dake ya ci gaba da shafa ta har ya yi ƙarfin halin fusgo nutsuwar shi. Ya ɗan sunkuyo yana leƙo fuskar ta cikin dusasshiyar murya ya ce, "Kukan ya isa haka, kar ki damu da halin Ammar, mu ma kanmu haka muke fama da shi. Ya kamata a ce kin san shi, bai kamata ya baki wahala ba, kin ji ko? Kada ki sake zubar masa da hawaye. Idan ya fahimci haka za ki shiga tara a hannun shi, ba zai duba matsayinki na matar mahaifin shi ba, dan ko uwar shi ce zai iya yi mata haka. Kar ki damu, kin ji ko?" Har ga Allah Zaituna ba kukan abin da Amar ya faɗa mata take ba, amma jin abin da lieutenant ya faɗa sai ta tambayi kanta, me yasa yake tunanin Ammar ne ya sa ni kuka? Me Ammar yayi da har yayi tunanin maganganun shi ne suka ɓata min rai? Soyayyar mahaifin shi ce ya nuna mini a fili, hakan kuma ya burge ni sosai. Tabbas shi ɗin mai ƙaunar mahaifiyarsa ne, tunda har ta kai mahaifin shi ya maka kashedi a kanta, tunda har kai mahaifin shi ya maka kashedi a kanta. A hankali lieutenant ya raba jikinsu tare da nufa ƙofa, hakan kuma shi ya dawo da hankalinta kan shi. A hankali ta bi bayan shi, gabanta na faɗuwa na fargaban abin da za ta tarar. Yana shiga ɗakin da sallama ya samu Ummi ta fito daga wanka da doguwar rigar bacci mai laushin gaske ta zallar auduga. Kanta babu ɗan kwali sai dogon gashin ta da ya sha kitso yake kwance har gadon bayanta. Tana ganin su ta saurin juyawa bayanta, ta ɗauki wata hula ta ɗora a kanta, tana mai faɗaɗa murmushinta tana faɗin, "Sannunku da zuwa." Murmushi ya mata ya ce, "Sannu da huta uwar 'yan biyu." Kallon Zaituna ta yi wacce kanta ke ƙasa tana wasa da hannayenta, ta ce, "Amarya, sannu ko?" Ƙala bata ce ba, haka kuma bata kalle ta ba, sai ita ta sauko daga kan gadon ta kama hannunta ta juya ta kalli lieutenant da har ya zauna bakin gadon ta ce, "Yallaɓai, ba dai har yanzu baka bar ƙanwata ta huta ba?" Murmushi ya ce, "To me dai me ta yi da take buƙatar hutun?" Kallon Zaituna ta yi ta ce, "Duk da haka dai tana buƙatar ta huta, yallaɓai." Da hannu ya mata alama yana faɗin, "Zo zauna to, magana zami." Matsawa ta yi kusa da shi amma bata zauna ba. Ta yi murmushi cike da dattako ta ce, "Yallaɓai, na san me ya kawo ka, Don haka ba sai ka wahalar da kanka ba. Zaituna ƙanwata ce kuma abokiyar zamana. Insha Allahu za mu zauna lafiya ta yadda za ka yi alfahari da mu. Mun riga da mun fahimci junanmu tunda ba yau muka san juna da ita ba. Na san wace ce Zaituna, duk da ana cewa ɗan adam yakan sauya, amma ina da yaƙini akan Zaituna cewar ba za ta canza ba. Ya ya kirki ce ita ɗin, tana girmama ni da ganin darajata. Zan yi ƙoƙari na ga na riƙe wannan girman, sannan ni ma na bata matsayinta. Insha Allahu na maka alƙawari ba za ka taɓa samun mu da wata matsala ba. Kawai ku je ku kwanta. Cike da jin daɗi da kuma ƙaunarta ya sakar mata murmushi ya ce, Allah ya miki albarka, uwar su Ammar. Na gode miki sosai, hakika samun mace irin ki a zamanin nan sai an tona. Allah ya bar min ke. Murmushi ta yi kanta ƙasa ta ce, na gode. Kallon Zaituna da ke tsaye kanta ƙasa har yanzu ya ce, ke me za ki iya cewa? Ke me za ki iya cewa? To kin dai ji abin da ‘yar uwarki ta faɗa. Rarrauta fara yi da ido, ko ɗagowa ba ta yi ba, ta ce ta bare ta yi magana. Murmushi Ummi ta yi ta ce, ‘yan labai kai bai ma kasan ‘yan labai kai baka ma san ai ba za ta yi magana ba. Kunya take ji har yanzu, amma ka ba ta ɗan lokaci ƙanƙani. Miƙe waye yana faɗin, shikenan to, sai da safatu. Zaituna na jin haka ta juya da sauri don barin ɗakin, shi kuma ko a jikin shi sai da ya jawo kan Ummi ya manna mata sumba a goshi tare da shafar gefen fuskarta kafin ya sake ce mata, sai da safe masoyiya ta, ki kular min da kanki. Murmushi kawai ta masa har ya fita. Yana fita ta faɗa kan gado da ciki ta yi shiru. Tabbas ta so ta kuka, amma kuma cikin ikon Allah sai ta fi ƙarfin zuciyarta. Har bacci ya ɗauke ta a wajen Lieutenant Com, shi ma ya sha gwagwarmaya da zuciyar shi, don so da dama zuciyar shi ce ke tunasar da shi wannan daren fa na mahaifina ne. Wannan daren fa na mahaifina ne. Duk rashin kulawar da zan nuna mata kamar na wofintar da maganar mahaifina ne. Da haka ne fa har suka kwanta bacci ya dubarar mayar da ita matar shi ta sunna. Ƙarfe 7:05, duk da yau Asabar ce, amma kowa na gidan ya gama shiryawa. Yara sun yi shirin Islamiyya, manya kuma za su fita. Hajiya na zaune a inda ta saba zama. Zainabu da Suwaiba da Ummi na ci gaba da gyaran gidan tare da iya sai sunana da ke ta ƙoƙarin kammala abin karin kumallo. Kanarar ma cikin shirin tafiya ya fito ya gaishe da Hajiya kamar kullum. Ta amsa babu wani sakin fuska bare sa albarkarta. Bai jira komai ba ya ɗauki hanyar tafi tare da masu tsaron tafiyarsa da ke biye da shi. Tun a falonsu suka haɗe, kowa ya fito daga ɗakin shi. Hannu Amar ya bashi yana faɗin, Malam Ammar, ka tashi lafiya? Hannu ya miƙa mishi a cikin makoshi ya amsa da murmushi kawai yayi ya ce, tun jiya ina ta neman ka ban ganka ba, ina ka shiga ne haka? Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, yaushe ka fara aikin jarida? Wani murmushin ya sake ya ce, daga tambayar ƙwaya ɗaya? To Allah ya baka haƙuri. Fuska a haɗe ya ce mishi, idan ya bani ka bi dare ka ƙwace mana. Girgiza kai kawai Amar yayi ya ce, ka san ban ji daɗin rashin ganin ka ko ɗaya daga cikin sabgar Abba ba. Ammar, me ya sanya kake haka? Ba kyau fa. A daidai farfajiyar gidan ya yi tsaye ya juyo ya kalle shi ya ce, dan Allah Amar, samu madaki ka dibge ni, shine kaɗai zai sa na san baka ji daɗi ba. Yau ni na ga jaraba, dole ne sai na je ɗaurin auren. Yanzu da ban je ba me ya faru? An fara ne? Ina ce amarya a gidan nan ta kwana kuma tare da shi. Juyawa ya a fusace ya tunkari falon Hajiya yana faɗin, kawai mutum ka addabe ni da ka addabi rayuwata, kuma ni na faɗa maka ban je ba. Ina ce ni na raka shi ma ɗakin amaryar, haka kawai ka dame ni da surutu. Amar na jan abin da ya faɗa ya matso da sauri ya ce, me kace? Ka raka shi fa na ji ka ce. Sake tsayawa ya juyo a hasale ya ce, eh, haka na ce, ni na raka shi, da matsala ne? Girgiza kai ya yi don ya fahimci yau ya tashi da 'yan sababin. Shine ya fara shiga falon ba sallama kamar kullum, inda Amar ke biye da shi da sallama. Kujerar da ke gefen Hajiya ya zauna ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana faɗin, ina jin daɗin zaman kujerar, ban san me yasa ba, ba na gajiya da zamanta.
Kallon Hajiya yayi, wacce ita ma ta kafe shi da ido tana kallon shi. Murmushin nan dai ɗaya da ya saba mata na iskanci ya mata, ya ce, "Au, na manta fa, ashe ni ɗin jinin Hajiya ne, jika na farko ga Hajjaju mutan Makka. Dole ne kujerar nan ta dinga burge ni, ashe gado na yi, don na ga ke ma ke da kujerar nan kamar kujerar mulki ce. Duk wanda zai buɗe idon shi a gidan nan to zai wayi gari ne ya ganki a samanta. Haka kuma duk wanda zai kwana to zai rufe idon shi ne bayan ya miki gani na ƙarshe a kanta." Haɗa rai ta yi ta ce, "Kai, ka kiyaye ni, me ya kawo ka nan ɗakin?" Dariya ya mata ya ce, "Karki damu hajiyata, insha Allah ko a lahira sai kin zauna kan kujerar nan a matsayin shugabar tsofaffin ta gidan aljanna." Hannu ta kai cikin zafin nama za ta mare shi, da azama cikin isa da ƙasaita ya cafko hannunta ya riƙe sosai. Kallon baki da hankali ya mata, ya sa ɗaya hannun yana shafar hannunta yana kallon ƙwayar idonta. Tana kallon shi, ya kai hannu a bakin shi ya sumbaci bayan hannun nata kafin ya kalli hannun ya ce, "Ni kam Hajiya, in tambaye ki mana." Jin ta yi shiru tana kallon sarautar Allah ya sa ya ce, "Na san dai zamanin kina budurwa hannayenki abin sha'awa ne, to amma ya aka yanzu na ga sun zama haka? Duk sun yi tamoji, sun je mai sai aukin jijiyoyi kamar." Fisge hannunta da ta yi ya sa ya shiru, ya kalle ta. A raran shi ta ce, "Allah ya wadaran Ammar, wallahi ba don kayi kama da Shalele ba da sai na ce kai ba jini na bane, amma ba laifinka ba, ba nawa bane." Gyara zama ya irin ba laifinka bane, nawa ne. Gyara zama ya irin ya sa mata bakin ciki, yana faɗin, "Da gaske? To amma me yasa kika ce haka? Kina nufin duk ahalin nan naki ni kaɗai ne don ɗan baiwar da yayi nasarar ya gado ki ko ta ko wani fanni?" Sakin baki ta yi da alamar mamaki a fuskarta. Za ta yi magana ya sake cewa, "Kuma da kika ce mu ma muna kama da Shalele, shin shi ne ya kama da ni ko ni ne ne kama da shi, ko kuma dai ke ce muka yi kama da ke?" Nuna shi ta yi da yatsa ta ce, "Don ubanka, in kana ƙaunar uwarka ka tashi ka bar ɗakin nan. Wallahi ban son ka, ban son ganin ka." Tsaf ya miƙe ya kalle ta. "Idan kika ce ba kya son gani na a cikin gidan nan ma zan iya daina zuwa, amma fa saboda soyayyar uwata, don ba zai yiwu na bar gidan nan ba bayan kuma ni ne babban magajin gidan." Wani kallo ta mashi a sheƙeƙe ta ce, "Wai kai a ganin ka kai ne babban magajin gidan nan?" Dariyar rena hankali ya mata ya ce, "Ba a gani na ba, a ganin kowa ma haka ne. Shi ya sanya fa Hausawa suka ce ko ba a son ka a haife ka da fari. Gashi dai ni ɗin ba so na kuke ba, amma kuma ni na fara bullowa duniyar. Kai, wallahi ni ɗin mai sa'a ne." Hannu ya bawa Hajiya da nufin su kashe, yana faɗin, "Ban biyar Hajiya. Allah ina mugun sanki." A daidai lokacin da Ummi ta fito daga madafa kenan, yayi daidai da fitowar Lieutenant da Zaituna a bayan shi. Hajiya ta ce, "Ni kuma na tsane ka Ammar, ka ji da kyau, wallahi ba na son ka har zuciyata, ba na son mu'amala da kai saboda kamar mahaukaci kake. Ammar, ba don ina asibiti ba a lokacin da uwarka ta haife ka da sai na ce kai ba jini na bane. Wallahi sai na ce wani dan Allah ya bani ne kawai, kai sakarai kawai." Wata marainiyar dariya ya mata tare da ƙoƙarin mayar da hannayen da suka cika idan shi tab, hawayen da suka cika idon shi tab. Gyara tsayuwa ya shirya don ya faɗa mata abin da har ta mutu ba za ta manta ba. Sai dai kuma kafin ya faɗa, Hajjiyan ta juyo da ta kalli Umi ta ce, "Sa'adatu, kina jin rashin mutuncin da ɗanki ke shuka mini ko? Wallahi idan bai kiyaye ni ba ya kusa barin gidan nan." Daga inda take tsaye ta wurgo masa da harara kafin ta kalli Hajiya ta ce, "Ki haƙuri Hajiya, ni kaina al'amarin shi ya fara bani tsoro. Hakan ya sa ma nake ganin da ƙyar in aljanu ba su shafe shi ba, don a yanzu ni kaina barin shi gidan nan ne kaɗai kwanciyar hankali na." Wani shaƙiyancin murmushi Hajiya ta ta kalle shi ta ce, "Ka ji ko? Uwarka ma da ta haife ka tana so ka yi nesa da ita, Bare kuma ni da ban haife ka ba. Don haka ka kiyaye. Tunda Ummi ta fara magana, Zaituna da ke nesa da ita ta kura mata ido. Jin furcinta akan Ammar ta ba sabon abu bane a wurinta, amma ta rasa dalilin da yasa yau ta ji babu daɗi. A zuciyarta take faɗa, akan me Ummi za ta faɗi haka akan ɗan da ta haifa? Me ga Ammar ɗin da har ya dace da wannan furucin? Ita kam bata gani ba, sai dai ma zunzurutun soyayyarta da yake ɗawainiya da ita. Zunzurutun soyayyarta da yake ɗawainiya da ita, soyayyar da har ta isa ta sa shi ya ma mahaifin shi kashedi a kanta, amma a ce ita tana faɗin haka a kan shi, gaskiya har ranta ba ta ji daɗi ba. Lieutenant kam kallon ta ya kawai ya tako ya zo gaban Hajiya ya gaishe ta. Duk lokacin Ammar na tsaye da Amar a bayan shi. Kawar da kan shi ya gefe yayi, ya ɗan yi murmushi mai nuna ƙuna zuciya da takaici. Lokaci ɗaya kuma ya kalli Ummi yana wannan murmushi ya ce, "Ina da shafar aljanu kam, na tuna muku idan kun manta. Mu fa duk aljannunmu na gado ne, sai dai ban san daga ina ne muka gado su ba, daga ɓangaren uwa ne ko kuma uba. Ni kuma aljanin da ya shafe ni sunan shi Ifritu, shi yasa muke kama da shi a halayya." Juyawa ya bar falon, Lieutenant ya bi shi da kallon jan haushi. Sai lokacin Zaituna ta tako cikin mutuwar jiki, don dama ga ciwon jikin da ubansu Ammar ya saka mata, ga kuma al'amarin wannan gidan da ta gama fahimta ba a zaman lafiya a cikinsa. Tana zuwa kusan Hajiya ta zube gwiwowinta ƙasa ba tare da ta haɗa ido da ita ba. Ta ce, "Ina kwana, Hajiya?" Wani banzan kallo Hajiya ta mata, ta yamutsa fuska ta ce, "Miƙe." Jiki na rawa Zaituna ta miƙe tsaye kamar yadda Hajiyan ta ce. Sake kafe ta ta yi da ido ta ce, "Wace wuce ki zauna," ta faɗa tana nuna mata kujerun da ke fuskantar ta. Rintsa ido ta ta fara takawa da ƙyar har ta isa kujerarta ta zauna. Tana zaman ta ɗan gyara zamanta kamar za ta zame daga kan kujerar saboda raɗaɗin da take ji. Taɓa baki Hajiya ta yi, ta kalli Lieutenant ta ce, "Hassan, don Allah ko kunya baka ji ba? Yanzu ƙazamar yarinyar nan ce daga kawo ta jiya shine har ka kusance ta? Ashe da ma kai ma kana son ta, munafinci ne kawai irin naku na maza." Ummi na jin haka ta bar wurin ta yi madafa kamar za ta kuka, tunda ya rintse ido bai buɗe ba sai sadda kan shi da ya yi ƙasa ya kasa koda motsin arziki. Hararar shi ta ce, "Tashi da Allah malam, ka tafi inda zaka, ko kuma ba za ka fita ba yau, za ka zauna wajen 'yar tsanar taka ne." Sululu ya miƙe ya nufi ƙofa, bai yarda ya haɗa ido da ita ba da kowa ba. Yana dab da isa bakin ƙofar ta ce, "Sakarai kawai, wannan ma har mace ce." Sai da ya shiga mota ya zauna ya waro idanun shi da kyau. Tako take a wurin ya ji wata siririyar kwalla ta gangaro mishi a gefen idon shi. Yatsa ya sa ya share kafin ya tsayar da damar da motar ya bar gidan. Kafin ya tayar da motar ya bar gidan. Amar ma na fitowa daga nan ɗakin shi ya koma ya kwanta, zuciyarsa babu daɗi. Haka ma Zaituna daga nan wurin kasa tashi ta yi. Sai da Hajiya ta kalle ta cike da kyama ta ce, "Kin ga yarinya, kada ki ga an yi auren nan har ɗana ya san ki mace, ki ɗauka wai kin samu wurin zama kenan. Ba za ki taɓa jin daɗin zaman nan ba in dai ina raye. Na fi kowa sanin ku, ku 'ya'yan talakawan nan. Na tabbatar akwai abin da kika wa Alhaji da yasa ya aura miki ɗan shi. Wataƙila ma shi Alhajin kike so sa wataƙila ma shi Alhajin kika so ki samu." Da sauri Zaitunan ta ɗago kanta ta kalle ta, amma kwarjininta ya sa kuma sadda kanta ƙasa. Ci gaba ta da cewa, "Amma da kika ga babu wuri a gidan da zai sa ki samu sunan kishiyata, shi yasa kika samu babban ɗanmu. To duk da haka baki tsira daga kaidina ba, don na san kin san ni ke mulki a gidan, ke mulki a gidan, kin san ni ke mulki a gidan. Sule Gaga, abin da na faɗa da shi ake aiki da ba ko abin da na faɗa shi ake aiki ko ba a so. Ba wai 'ya'yana ba, har shi kan shi mijin nawa da kuma jikokina ni ke juya al'amuransu Don haka ki kiyaye ni wallahi. Da ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta nuna mata a ƙofar madafa ta ce, "Malama, tashi ki shiga sahun masu aiki. Kar ki ɗauka kin yi aure a cikin gidan nan ne don ki samu hutu daga wancan bautar da kike. Ina, ba haka bane. Yanzu ma bauta ta fara, don zaki min kuma ki ma mijinki da 'ya'yan dangin shi. Don haka tashi ki fara tun yanzu, don ba hutu ya kawo ki ba, hutu ya kawo ki ba." To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.